Ya ce kombi ruwa bana. Gaishe ka Dabo sarki hakuri. Gaishe ka mai local government.
Gyara kinda.
Gaishe ka mai ruwa da
Babu abun da za mu ce sai godiya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka mai martaba sarki, ya ci gaba da kulawa da mu. Mu kuma abun da ya rage sai mu masa biyayya. Shugaban ƙaramar hukuma, muna godiya. Ka miƙa mana godiyanmu zuwa ga mai girma gwamnan jihar Gombe don kulawa da ya yi da mu. Wannan yankin gaba ɗaya tafkin nan ya ishe mu. Shanun da suke fitowa daga babban gida in sun zo ba inda suke tsayawa sai sun tsaya a nan. Daga jihar Yobe kenan su sha ruwa sannan su ƙara su yi gaba.
Amin.
Don haka ba abun da za mu faɗa, jamaare 10 sey ngetten laamɗo e ciyaman. Ngam ko haani ɓe ngaɗana en fuu ɓe ngaɗani en. Ɓen bo sey cawraroɗen nanen gargaɗi laamɗo waɗanta en. On nana ko?
Kamar dai yadda shi hakimi ya yi bayani, abun da kuka sani ne, mu a gwamnati daga zuwan mu dama alkawari ne muka yi akan cewa ruwan Dukku dai shine abun da za mu sa a gaba. Shi mai martaba sarki kullum duk inda muke yawo ya saka mana ido. Kuma mukan je mu yi shawara da shi. Muka kuma mai da hankali, ya ba mu shawara akan cewa mu mai da hankali akan tafkuna. Muka kuma ittifaƙin haka, ni da shi duka kullum shawara dare da rana. Har dai Allah ya yarda ma shi gwamna ya yarda mana mu zo mu yi idar da wannan alkawarin da aka yi. So, muna fatan yadda Allah ya ba mu iko muka sauke wannan alkawarin, muna fatan kuma idan Allah ya juyo da lokaci yadda za mu saka shi mai girma gwamna, za mu saka masa. Kuma wannan aikin muna yin sa ba wai don wai ƙuri'a kawai ko wani abu nan ko don siyasa ba. Abu ne wanda shi ya fi damun ƙasar mu baki ɗaya. Duk abun da za a yi, maganar ruwa shine a gaba. Musamman abun da muka sani, in ka noma amfanin gonanka, in buhu 10 kai dai, buhu 4 kam zai tafi a ruwa, ko ka ƙi ko ka so, ko ka sayar da su ma, za ka sake nemowa, dole ka zo ka abu. So kamar yadda shi hakimi ya yi bayani, muna fatan kuma za ku kula da wannan aiki da aka muku. Mu fatan kuma Allah ya ƙaro mana ayyuka na gwamnati kala-kala. Kamar yadda farkon zuwan mu a nan aka ce gwamnati bata taɓa zuwa ta yi wani aiki a nan ba, babu ko primary school. Na yi muku alƙawarin insha Allah primary school zai zo, to na samu approval na primary school.
Kaga adalin ciyaman shi ma abin da sarkin Dukku yake yi.
To saboda haka muna fatan kuma kamar yadda duk Allah ya haɗa mu a nan lafiya, kuma da fatan in makarantar ta zo za a shiga a sa yara sosai. Su samari kam tunda ba su yi ba, sai mu yi fatan su 'ya'yansu kam kar su tabbatar da dai sun yi karatu.
Amin, mai local
Kuma sai issue ƙuri'a. Kati, tun ran da muka zo mun yi bayani akan yin katin zaɓe, saura wata ɗaya dol, wanda duk bai yi ba haka zai gani ana zaɓe. Kuma gwamnati iya abun da ta samu a ƙuri'a shine fa lissafinta. Fa jooni keɓte laamiiɗo annduki mooɗon e annduki amin fa waɗi tafkiwa nga nga wadda, waɗi mbeela nga nga wadda. Na ngam ƙuri'a mooɗon. On keɓti sika. To ngam ƙuri'a ni, sey min dilla Daminƴe to min puɗɗirta. To amma annduki en ngoodi banndiraaɓe ɗo, dogoriiɓe mbeela ngan, hanjum waɗi ɗum wi ɗum fuɗɗir ɗum ko Allah waɗay kippito ɗum. Ɓe barkama.
Daidai mai local government, magana ka daidai.
Jama'a saurara, yanzu lokaci ne na mai martaba sarki. Kai, ku saurara mana, kai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Shugaban ƙaramar hukuma na Dukku, Alhaji Jamilu Ahmed Shabewa, Wazirin Shabewa, hakimin Bozon Shilwa,
Amin, amin.
'Yan majalisar sarki da muke tare a nan, digatai da muke tare a nan, jauraɓai da sauran al'umma da kuma masu aikin gyaran wannan tafki.
Da jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai da kalami daidai, mai nasara.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana, kuma muka fito nan musamman don mu bi mu ga ayyukan tafkuna da ake yi. Kuma alhamdulillahi, a ganinmu da kuma saninmu, iyakacin aiki ya yi aiki. Duk inda muka bi muka duba, an yi ingantaccen aiki. Kuma insha Allahu, in Allah ya ba mu damana mai albarka, to wannan tafkunan muna da ittifaƙin cewa za su kai mu har ƙarshen rani. Don kamar yadda shi mai girma ciyaman ya faɗa, yawanci mutanenmu na wannan yankunan, duk abin da suka samu ko suka noma yana tafiya a rani lokacin da aka fara rashin ruwa. Kuma kamar yadda aka faɗa, wannan yana ɗaya daga cikin manyan tafkuna da muke da su a nan. Kuma yanda mun sani, 'yan uwanmu da suke zuwa su tafi su shekare a Yobe, in suka dawo ta nan ɗin za su bi, sai a zo ana ta samun matsaloli, ana ta samun tashin hankali akan ruwa. To, insha Allahu, Allah ya arzuta mu da shi gwamna da ya ji kokenmu kuma ya kawo mana ingantattun ma'aikata suka gyara mana wannan tafkuna. Saboda haka wannan abun godiya ne da yabo ga gwamna, kuma abun sakayya ne ga gwamna. Muna fata al'umma za su tabbatar da cewa sun kare wannan tafkuna, don gwamnati ta yi nata. Karewa yana tare da mu, mu ne muke tare da wannan abu. Saboda haka kar mu bari wasu don son zuciyansu su zo su ɓata mana ayyukan da aka yi don kowa da kowa. Kamar yadda shi hakimi ya yi bayani cewa in Allah ya kai mu za a samu injin da zai dinga ba mutane ruwa, wannan gani shine abun da ya fi daidai. Don in muka riƙe wannan kai, ko ɗan noman rani ma za a samu mutanen da za su yi. Muna ƙara godiya ga shi gwamna da ya saurari koken al'umman Dukku, ya bi kuma sako-sako da lungu-lungu da inda ake matsalar ruwa, aka samu tafkuna da ake gyarawa da kuma aka gyara. Kuma muna gani already Allah ya kawo mana ruwa, ga nan ruwa ya taru nan. Na sani cewa mutane daga nesa da ko ina a nan ɗin suke samun ruwa.
Insha Allah. Insha Allah.
Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kare wannan. Alhamdulillahi, har yanzu akwai ƙofar rajista. Wanda duk yanzu ne shekarunsa suka kai lokacin rajista, su je su yi rajista. Wanda yake da matsala na abun nan ɗin gyara katinsa, ya je ya gyara katin. Mun sani da an zazzaga an ce mutane su yi, amma duk da haka ƙaramar hukumar Dukku tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi da suke baya a wajen wannan harkar zaɓe da ake. Duk yawan mun nan, alƙaluma a littafin zaɓe ne. In ba mu da yawa muna ihu, a'a muna da yawa, a zo a mana abu, dubawa za a yi. Wani lokacin za a yi abu, za a duba me yawan mutane, me yawan ƙuri'un da za mu samu a nan. Saboda haka mu mai da hankali, yanzu akwai wata ɗaya, a dage a tabbatar da cewa an yi wannan aiki. Da an samu wanda suke yawo suke taimakawa wajen yin rajista ɗin nan. Sannan ya so alabashi a je INEC a ƙarisa a karɓi abun nan, katin zaɓe. Na sani da yawan ku a nan ba ku da katin zaɓe. Kuna ta ihu ne sai wane, sai wane. Ba za ka, in ka ce sai wane ne, in baka da kati ba za ka yi wane ba, ka yi shirme kawai. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi katin nan, a yi ƙoƙari. Hakimi.
Allah juttin balɗe.
Ina digacinka?
Digaci gashi nan.
To, ina jauraɓen wannan wurin gaba ɗaya? A tabbatar da cewa lalle mutanen nan sun je sun yi rajista. Ba wai kawai za mu yi maganan nan mu tashi kawai ba ne ba. Mu ga alƙaluman sun canza. In ba su canza ba, to nan gaba in aka zo za a yi makaranta a Mari ko za a yi wani abu, za a ce ai ba su da yawa. Don daga nan ne za a ga yawan mutane. Saboda haka ai ƙoƙari, duk wanda Allah ya sa ya kai shekara 18 ya tabbatar da cewa ya mallaki katin zaɓen.
Wanda yadda kuka ga muka zo mu, ni kam na sha zuwa, amma yau kun ga uban ƙasa ya fito da kansa. Wannan yana nuna muhimmancin abun da aka zo aka mana al'umman mu, wanda kun fi mu sanin muhimmancin wannan aiki, wanda kuma wannan nasarar bai zo ba sai da haɗin kan ga baki ɗaya, shi shawarwarinsa da mu muka je duk aka nemi taimako daga wajen shi gwamna. Allah ya sa ya yarda mana mu zo mu zo a yi wannan aiki ɗin. So alhamdulillah, aiki da ya yi, sakamakonsa sai Allah. Wannan harkar ruwan ba wai siyasa ne Kaɗai ba, in don siyasa ne, sai a zo a muku irin yadda aka saba, katafila tan warata. Daga yauke nga yara nga wartira rebi, nga yara nga wartira rebi, balɗe ɗiɗi, shikenan ɗum dilla non won ko ɗum wowi. Amma kun ga dai wannan aikin gaskiya ya sha bamban da wannan. So ko muna fatan a ci gaba da yi wa wannan gwamnatin addu'a, a ci gaba da shugabannin addu'a. Sauran bayanai dai za su fito daga bakin shi mai martaba da Juttin Barde.
Amin mai local government. A numfasa mai gidan gado. Na gwamna Inuwa gida gida.
Girma shugaban ƙaramar hukumar Dukku,
4 plus 4. Maimaita.
Tawagar chairman da ta sarki da kuma shugabanni na wannan yanki, da al'umma na wannan yanki, maza da mata, yara ƙanana da manya duka, jami'an tsaro, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mai da kalami daidai mai nasara.
Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana, kuma muka taru a nan ba don komai ba sai mu shaida irin aiki da wannan gwamnati mai tausayin al'umma ta zo ta mana a wannan wuri. Alhamdulillahi, ni dai zan ce yanzu wannan ya kai tafki kusan na 10 kenan da na ziyarta tsakanin shekaran jiya zuwa yau. Kuma duk inda muka je sai ka ce wa nan aikin ya fi inganci, nan ya fi inganci. Inda muka je duk aiki mai kyau aka yi. Saboda haka wannan abun ne da za mu ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mu gode ma shi gwamna Inuwa Yahaya da ya mana wannan, ya share mana hawayenmu. Abun da muke jira yanzu, Allah ya ba mu ruwa mai albarka, wuraren nan su cika, mutanenmu su samu yadda za su sha ruwa, su rage irin yadda suke kashe kuɗi akan ruwa in rani ya yi a nan ƙasar. Don yanzu nan muna wucewa ko ina za ka ga an tona ɗan dam ko kuma an sayi babban dam, tankuna ne suke kawowa. Kuma mun sani tankunan nan in za su kawo ruwa ba za su gaza, ni dai na faɗa kamar ɗan kaɗan, 30,000, 35,000 ba. Mutumin karkara ya iya abin da ya noma duka sai ya tafi a wajen ruwa. Amma insha Allah wannan, shi gwamna ya ji kukanmu, Allah ya taimaka mana, ya share mana hawayenmu. Saboda haka, sakayyarsa ta fi ƙarfin mu mu masa, sai dai Allah ya masa sakayya. Duk da shi ne gwamna, kuma kayan al'umma ne, amma ai shi ne sanadiyan ya zo a yi wannan abun nan. Saboda haka wannan sadakatul jariya ce kuma za ta bi shi ko ina ya tafi. Allah ya ƙara masa nasara a duk abubuwan da yake. Na biyu, in muka zo muka samu dama, musamman muna ganin 'ya'yanmu da jikokinmu a nan, mukan yi maganan harkar karatu. A yi kula da harkar makaranta. Ya kamata na ce a yi koyi da nan, tunda nan ɗaya daga cikin jagororin nan yana da digiri ne. Saboda haka ya kamata a ce gaba ɗaya ƙasar Dukku da shi za mu yi koyi wajen tabbatar da cewa makaranta ta inganta. Saboda haka a yi ƙoƙari, na ga an yi gyaran makaranta, a yi ƙoƙari yara kuma su je. Shi ne kawai abin da za mu bar wa yaran nan. Don yanzu in muka ce noma da kiwo za mu bar musu, ina wuraren noman? Babu su. Yanzu in muka ce za mu rarraba a ƙasar nan gaba ɗaya nan, kila wani ba zai samu kunya ɗaya ba ma. Saboda haka dole a nemi a yi karatu, a nemi sana'o'i wanda za su fidda mu daga cikin wannan. Ba kowa ba ne zai yi noma ba. Kuma ma asali ba dai yawanci iyaye ba za su so yadda suka yi ta wahalar noman nan a ce 'ya'yansu su ma sun tashi da irin wannan za su tashi. Saboda haka sai an yi makaranta ake samun wannan abu. Don Allah ya yi ƙoƙari mu fita hakkin yaran nan, mu tabbatar da cewa sun yi karatu, sun yi karatun zamani, sun yi karatun addini. Shine kawai abin da zai fidda mu daga hakkin su. In ba haka ba, alhakin su na nan rataye a wuyan. Dole ne mu tabbatar da cewa sun yi karatu. Na biyu, mukan ba da shawara na zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma. Alhamdulillahi, mu ne makiyayan, mu ne manoman. Saboda haka duk mu ne. Don in mutum ya yi noma ma ya ɗan samu ɗan Wani abu, ko ya yi gujiya da yake su ake a nan sosai, ko kuma ya yi wake, zai ce zai sayi ɗan bujumi ko wani abun nan. Saboda haka ya zama makiyayi shi ma dama duk abu a tare. Saboda haka a ba wa juna hakki, makiyayi ya ba wa manomi hakkinsa, manomi ya ba makiyayi hakkinsa, a zanna lafiya. Kuma in zai yiwu, a yi ƙoƙari a nemi yadda za a yi ruwan nan, ba dole sai an dinga kora shanu suna shiga cikin nan ba. Tunda da shi muke sha, da shi dabbobinmu suke sha, zai ishe mu duka in muka yi amfani da na'urorin zamani, muka dinga ko ɗan tura ruwan waje, a samu ɗan famfo ko wani abu a tura waje, shanu su sha su tafi abunsu, ba wani abun nan. Sai zai yana da kyau. Sannan kuma mukan yi gargaɗi akan harkar shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi. Muna ganin yadda yaranmu suka lalace, wasu sun kama farfaɗiya haka kawai, ba farfaɗiyan cuta ba, farfaɗiyan ƙwaya. To wannan abun illa ne, saboda a yi ƙoƙari a dinga ragewa har Allah ya sa abun ya fita daga cikin al'umma. Kar mu bar wannan yaran su ma su tashi da wannan abun nan. Mu yi ƙoƙari, saboda in suna zuwa makaranta da sauransu, za a nuna musu illan abun nan din. Daga nan ma ba za su yi sha'awan wannan abun nan. Saboda a yi ƙoƙari, zaman lafiya shine babban abu. Sannan kuma gwamnati da mu jagorori muna son addu'a ko da yaushe, zaman lafiya. Alhamdulillahi, nan muna da zaman lafiya kuma, amma muna jin abubuwan da suke faruwa a wasu wurare. Saboda haka a tsananta addu'a cewa Allah ya ƙara dawwamar da ƙasarmu a cikin lafiya. Sannan kuma duk inda ma fitinan take ma, Allah ya kawo mana sauƙi ba. Mun gode ƙwarai da gaske da irin wannan haɗuwa da kuka yi, kuma mun gani da kanmu, kuma muna yi wa mutanen Damba murnan samun tafki irin wannan. Allah ya sa ya amfani mu baki ɗaya.
Sunana Muhammad Bello, former chairman na APC Zange Ward.
Me za ka ce dangane da wannan cigaba da aka kawo muku garin ku?
Na'am, na'am. Lalle wannan ci gaban da aka kawo mana ba garinmu kaɗai ba, karkaran Dukku gaba ɗaya. Yanzu mu kam babu abun da za mu gaya wa mai girma gwamna sai dai godiya, sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Mu fa in Allah ya yarda mu kam ba fulos for fulos ba, in ya so ma inuwa ya dawwama insha Allah. Don saboda menene? Yanzu ka dubi yankinmu Zange Ward kaɗai tukunna an sama mana Kuni, Tumfure, Zangala, Damba Dukku, Damba Dabe, Korkaƴe.
Me aka sama muku?
Muna godiya, mu fa sai dai godiya, alhamdulillah duka.
Me aka sama muku?
An sama mana tafkuna duka, ai ya sa mana tafkuna, ba ya sama ba ma, ya zama an tona su gaba ɗaya ko ina. Muna godiya ga mai martaba Sarkin Dukku da kuma da mai girma ciyaman, shine yayi dalilin da zai je ya roƙa mana abun kuma aka kawo mana. Muna godiya, Jamilu Ma'ami Shabi, alhamdulillah.
Kuri to, on gaɗa tile tile.
Daga dama daga nan za su tafi.
Okay, to.
Two teams za su je duk su su haɗa. Wancan na Mari wanda muka je su kuma za su tafi Kwamno.
Okay.
Allah wallu.
To, Yerima Laamɗo yi'i ɓendu maaɗa. On waɗi yetti. Yetti
inda mutane suke.
Za ku interview?
An gama mana, ba mana.
Kam sai ni to ɗum hirde e ma.
Okay.
An zo last page tukuna.
Last page.
Hirde e ma.
Eh, yo, ka je na magana.
Salatu annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli.
Amin. Amin. Allah jaabo. Allah hoora min jam, Allah ƙara sarki ɗaukaka.
Amin ya rabbi. Allah dunnu salatu.
Amin.
Allah dunnu salatu annabi. Allah dunnu salatu. Allah reenana en ardiiɓe meɗen. Allah reenana en leddi meɗen. Allah reenana en ko ardiɗen barka daraja. Allah ittana en shugaban meɗen. Allah waɗa ɓe e dow laawol deydey. Allah biyo ɓe bo nyande jaango. Kuuɗe ɗe ɓe kuwani en ɗe, Allah biyo ɓe nyande jaango. Allah biyo ɓe. Allah hoynana en masiifaaji keɓotooɗi jemma ñalawma. Allah reenana en leddi meɗen barka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ربنا لا تؤاخذنا.
إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا مجيب يا مجيب يا مجيب، اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا وأجبنا كما وعدتنا. يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. Allah jaɓana en kuuɗe meɗen booɗɗe. Allah tabbitina en, Allah fewnana en duniya meɗen e lahira meɗen. Barka Rasulullah. Allah hentana ardiiɓe meɗen bo daraja. Allah hentana en daraja e yeeso maɓɓe. Enen ma Allah hentana en daraja. Allah handitana en talaka en meɗen gaɗa biyayya e dow shugaba en meɗen barka Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ai shi yasa muke cewa Allah ba ku kujeru masu ni'ima. Wallahi. Kai maza fa dan gadu. Ciyaman alhazai.
Noma dai barka ma godiya. Inda ka ga inda ya depressing ƙasa, to dama nan ne iyakan zurfin na daɗe. To da laka da sauransu.
Allah ƙara sarki martaba. Amin. Amin.
Duk inda ka ga yake da wannan jar ƙasan expansion ne. An ƙara expanding aka sake expansion. So sai suka tafi nan waje. To ɓe ngarti ɗo ma bo ɓe keɓi. Tunda na sukaaɓe ɗo kam.
Yawwa.
Bari mu magana da Hausa saboda
Yana da kyau. Yana da kyau.
Mai martaba Sarkin Dukku, majalisar sarki, honorable councillor.
Madalla.
Jama'an Damba Dukku. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ga sarki ya zo, sarki dai kun san banza ba zai kawo shi. Ni kam na zo sau ɗaya, na zo sau biyu, ba iyaka. Amma abin da kuka ga ya taso da sarki fa ku sani muhimmin abu ne.
Sosai.
Wannan aiki da shi mai girma gwamna ya ba da izini a yi.
Madalla.
Muna godiya.
Madalla, mun gode.
Amma ba godiya kaɗai ba, nan ga duk matasan nan, kowa batun katin zaɓe. Wancan karon mun zo mun yi bayani. Amma har yanzu 'yan Damba ba su je sun yi katin zaɓe ba. Ta yaya za mu gode wa shi mai girma gwamna?
Za a je.
E hanjum e kore mum, ko nandi e muɗum fu joni lutti lewru wooru. Na saura wata ɗaya. So kowa yadda zai je ya larurinsa a Dukku, na cefenen kasuwansa ko wani abu, idan ba da katin zaɓe, ya yi wa kansa ya je shi ya tabbatar da ya je shi ya yi.
Madalla, mun gode, za mu yi Allah ya yarda.
So sauran bayani na san sarki zai ɗan tofa ko da kaɗan, don da za mu tafi, amma ganin yawan ku za mu ce kuma dai.
Madalla, mai martaba Sarkin Dukku.
Ai shiru. Saurara.
Saurara.
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dukku, Alhaji Jamilu Ahmed Shabewa, Wazirin Shabewa.
Amin, amin, amin.
Kansila da yake tare da mu a nan, 'yan majalisar sarki da sauran tawagar chairman da samari muka gani da yara na Damba.
Madalla sarki.
'Yan jarida, jami'an tsaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana irin wannan rana da muka zo nan kuma musamman don mu ga irin aikin da aka yi. Kuma alhamdulillahi, aiki ya yi duk.
Insha Allah.
Na sani cewa a nan kam kila ba za a ga wanda zai iya cewa an taɓa yin aiki kamar abin da za mu yi sai mu ƙara godiya ga Allah da ya azurta mu da gwamna irin Gwamna Inuwa Yahaya, wanda ya zo ya mana wannan aiki. Muka masa kuka kuma ya ji kukan al'umman ƙasar Dukku baki ɗaya, aka bi guda wuri guda ɗaya, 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 ɗaya. Ina gani wannan mu a yanzu wannan na wajen guda shida ne muke zuwa mu a yau ɗin nan kawai. Duk inda ka je za ka ga aiki mai kyau, aiki ingantacce. Bayan an yi yasa, an kuma faɗaɗa. Saboda haka abin da za mu yi mutanen Damba sai mu yi ƙoƙari Mu tabbatar da cewa mun kare wannan tafki. Gwamnati ta riga ta mana aiki. Wannan tafki tafkin mu ne. Mu ne muke buƙatar ruwa, mu ne muke shan ruwa a wannan tafki. Sai mu ƙoƙari mu kare shi. In zai yiwu a tabbatar da cewa ba a turo shanu ciki, a dinga nema yadda za a shayar da ruwa a waje. Akwai wasu wurare da suke ƙoƙarin cewa su za su nemi irin injin ɗin ban ruwa da za su dinga tura ruwa waje, inda duk mutane za su yi bayi, duka bayi a wurin. Saboda haka ina ganin kuma kila in kuka gani a wasu wurare za a iya haɗa kai a irin wannan ayyuka.
Wai da kalami daidai wani.
Dama in muka samu dama irin wannan, mukan kira ga harkar katin zaɓe. Ba zan nanata ba don chairman ya gaya muku, kuma kun san muhimmancin katin zaɓe. In ba ku yi katin zaɓe ba, ba ku da ƙuri'a mai yawa. Nan gaba in aka ce a zo a yi aiki a Damba a kaza, za a ce a'a, ba mutane. Mutane katin zaɓe. Kuma yanzu kuna cewa sai wane, sai wane, sai wane. Ba za ka zaɓi wane ba sai kana da kati.
Insha Allah.
In za ka yi wa wane adalci, sai ka tabbatar da cewa ka yi kati.
Gaskiya ne.
Kana riƙe da shi.
Gaskiya ne.
Wanda ya kai shekara 18 bayi da kati, ya tabbatar da cewa a cikin wannan wata ɗaya ya je ya yi kati.
Insha Allah.
Wanda yake da matsala da katinsa, ko ya ɓaci ko wani abu, ya je ya gyara.
Insha Allah.
Don a zaɓe ne za ku nuna cewa kuna son mutum.
Gaskiya ne.
Wanda ya muku wannan aiki, a lokacin zaɓe ne kawai za ku iya saka masa. Dole a je a yi kati. Sannan kuma mukan kira ga harkar makaranta. Ban san yadda makarantar ku take a nan ba. Duk da ina ganin jauronku is a graduate ko? Ya kamata da a ce to nan ya zama wurin koyi a ƙasar Dukku baki ɗaya. Amma mun san matsalolin, wani lokaci a ce ba malamai ko kuma malaman ba sa zuwa. Amma dole ne mu tsaya mu tabbatar da cewa mun raya makarantunmu, don 'ya'yanmu ne za mu raya.
Insha Allah.
Muka yi wa, ba wai wasu muka yi wa ba. A yi ƙoƙari. Na biyu, mukan kira ga harkan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Mun san cewa matasanmu yawanci suna yi. A yi ƙoƙari a rage. Don yanzu kuna gani wasu ku sun lalace, wasu sun zama suna farfaɗiya. Ba a haife su da farfaɗiya ba, ba wani abu ba, amma don shaye-shaye sun zo sun shiga wannan abu da. A yi ƙoƙari ana ragewa, ana ragewa har a daina sha. Abin da ake buƙata kenan. Saboda Allah ba mu damana mai albarka. Kuma Allah ya saka wa gwamnati da mana, kuma a yi ƙoƙari wannan katin zaɓe kar a yi wasa da shi. Duk abin da mutum yake yi, ya yi ƙoƙari ya samu katin. Shi ne magana. Ba ka da shi, ba ka da wani abu. Kai kana da shi ne kai? Kai kana da shi ne?
Ni din ba? Eh, ina da shi.
Mo gaɗa woni wala.
Ina da shi.
Yetti.
Masha Allah.
Waɗa salatu. Salatu. Bismillah. Amin.
Nuna salatu e dow Annabi, salatu e dow Annabi. Allah ɓedda martaba, Allah ɓedda martaba. Allah hokka ngomna o ko waɗi niyya. Allah hokka en ko ngaɗɗen niyya. Allah jaɓano en ko toriɗen. Allah humtana en haaje men. Allah helano en ko toyoto en ko. Allah jippinana en kayru. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Amin ya rabbal alamin.
Ni sunana Muhammadu Gani Abdu Damba Dukku. Wannan garin namu Damba Dukku, sarkinmu shine Shehu Usman Sambo Damba. Yanzu a gwamnan mu Gombe da ya aikata mana ɗin nan mun ji daɗi.
Me muku aikata muku?
Ya aikata mana tafkin nan babu irinsa tunda muke zaɓe a Najeriya. An tono mana sau ɗaya amma ba sake ba, sai ko gwamna Inuwa Yahaya da ya hau mulki ya zo ya tona mana, mun ji daɗinsa. Yanzu ma muna yin sa 100 bisa 100. Mun gode masa, mun gode wa Allah da Alhaji Jamilu Shabewa da Sarkin Dukku da ya zo nan aka ɗauko wannan jawabin namu. Mun gode, mun gode sosai. Allah ya biya.
Biya, a yetti Laamɗo, a yetti Allah.
Abin da muke wa sarki, mun gode wa Sarkin Dukku, mun gode wa gwamna, mun gode wa chairman local government. Allah ba su abin da suke so. Allah rufa asiri. Allah taimake su. In Allah ya yarda muna tare da gwamna.
Maganar ruwa da wuta. Maganar ruwa da wuta ake yi.
Gaishe ka mai local government. Gaishe ka dabo sarkin haƙuri.
Shaye-shaye da sauransu.
Gaishe ka hadiri malafan duniya. Gaishe ka gargaɗi.
Mai martaba ubanmu Sarkin Dukku, lalle ne abun da aka yi nan ba wai mutum ɗaya ba ne ya ji daɗinsa. Mai girma gwamna, tun da ake gwamnoni, gaskiya mu samu gwamnan da ya mai da hankali da talakawansa irin wannan babu. Saboda yanzu tafkuna guda takwas a yankina, a yankin Zange. Kuma duka tonon da aka yi nan ba na wasa ba ne. Wanda ya gani haƙiƙa, Insha Allah da an yi ruwan sama dai, insha Allah mun futa da wahala.
Allah saka da alheri.
Kasancewa wannan abubuwa sun zo ne ta hannun shi chairman na local government, Alhaji, ya me za ka faɗa game da shi kuma chairman?
To, chairman, ranka ya daɗe chairman. Lalle abin da zan faɗa, mu yanzu haka, mu ba abin da za mu ce masa sai Allah ya saka masa. Chairmomi da yawa muke samu, amma mu samu wanda ya mai da hankali da talakawa irin wannan, gaskiya babu. Dalili, chairmomi kullum muna yi, ana samun chairmomi, amma mu samu wanda dai ya tsaya ga talakawa komi dare. Idan ka je gidansa, ko ba wai ofis ba ma, a gidansa ma in ka je ka same shi a gidansa, in ka ƙwanƙwasa masa zai fito ya saurare ka.
Madalla.
Talakawa shine nasa, ya mai da hankali da talakawa.
Yana tare da su.
Shugabanni ma yana mutunta mu, komi dare idan muka yi waya yana ɗaga wayan mu.
Da ƙarshe, wani tabbaci za ka yi mai martaba ganin kun lura da wannan nasara da muka samu?
To, mai martaba, lalle ne abun da aka yi nan za mu sa jauraɓe za su lura da wannan abu, kar ruwan nan ya zo ko kamar shanu ko wasu abu su ɓata mana tafkunan nan, ba za mu taɓa yarda ba. Tunda mai girma gwamna ya yi mana, insha Allah za mu mai da hankali da wannan abubuwan da aka yi mana nan, mu mai da hankali, mu riƙe shi riƙon amana yadda ko ina har jikokinmu su amfana da shi.
To me
Mai martaba Lamidon Dukku da kuma mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dukku, Alhaji Jamilu Ahmad Shabiwa, wanda dama ana masa laƙabi da Shewa mai ruwa da wuta, shine bashinsa muka sani a Dukku.
Kare ka jaba.
Hakiminmu da digatinmu da sauran majalisar mai martaba, gaskiya mu ba yadda za mu faɗa sai dai mu ta godiya, mu ta godiya, saboda mu mai girma gwamna ya mana ƙoƙari, ya mana komai. Sannan kuma mai martaba da kansa ya yi tattaki domin ya zo ya dubi wannan aikin da aka yi. Ga kuma mai girma shugaban ƙaramar hukuma shi ma ya zo domin ya ga wannan aikin da aka yi, wanda yake da mahimmanci, wanda aikin nan direct a talaka aka yi wa.
So ai gida aiki.
Sorry, afwan.
Kaɗan sauka can.
Okay, sir. Ka bar ɗauki. Ɗan koma baya kaɗan, ɗan koma baya kaɗan. Koma baya kaɗan mutum, kana gida.
Kai ladab.
Kamar dai yadda kuka gani, muka taho da tawaga mai ƙarfi wanda Sarkin Dukku yake jagoranta wannan tawagan. Sanin muhimmancin abun da aka mana ne da Shabiwa da jama'ar Shabiwa da ma mutanen Dukku, tun da wannan tafkin kam ya ƙunshi mutanen Shabiwa ne da mutanen Dukku duka baki ɗaya. So muhimmancin wannan aikin shi yasa sarki ya tako da kansa domin ya zo ya gani da idanunsa irin aikin da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya ba da izinin a yi, kuma an zo an yi shi yadda ya kamata. Amma akwai sauran jawabai suna nan kala-kala wanda shi mai martaba sarki shi ne wanda zai yi su da bakinsa. Da jittun balle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kin fasawa amale. Kai. Gyara jan. Gyara janta.
Jamɓe Amali.
Sarki Shabewa, sauran jama'an Shabewa, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon mu zo nan yau don mu ga aiki na yasan tafki da gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayar a mana a nan ƙasar Dukku, musamman yanzu da muke nan na garin Shabewa. Alal hakika ina ganin wannan yau kusan tafki na takwas kenan wanda muka zo yau kawai. Kuma duk inda ka je sai ka ga aikin kamar ka ce nan ya fi nan, nan ya fi nan. Wannan ya nuna muhimmancin ayyukan da aka yi mana. Kuma dole mu godiya da Allah ya kaddari shi gwamna ya ba da wannan ayyuka, ƙoƙarin ɗanmu, mai girma ciyaman na ƙaramar hukuma, wanda aka ta nuna wa gwamnati cewa mu babban kukanmu a nan shi ne harkar ruwa. Da kowa ya sani, in rani ya zo, duk abin da mutum ya yi amfani da shi, don duk amfanin da mutum ya samu, sai ka ga ya sai da shi don kawai shan ruwa da shi da dabbobinsa. Saboda haka wannan an mana mu aikin da ya dace da mu, aikin da kuma mutanenmu suke so. Allah ya saka wa gwamna da alkhairi, Allah kuma ya bashi duk abin da yake nema a duniyar Allah nan, irin wannan ayyuka da ya mana. Kuma dai mun sani wannan kawai kaɗan ne daga cikin ayyuka. Wannan muna batun kawai fanni ne na guda ɗaya. Amma in ka duba makaranti, ga makaranta daga nan in ka hange ta, duk wannan aikin gwamna ne a wannan wuri. Saboda haka, gaskiya gwamna ya mana duk abin da ya kamata a mana. Allah ya saka masa da alheri. To, in muka samu dama irin wannan, mukan yi kira, ba za a rasa abu ɗaya ko biyu ba da muke so al'umma su yi. Na farko dai, harkar katin zaɓe. Mun sani ana sabunta katin zaɓe. Duk wanda suka kai shekara 18 ko kuma wanda katin su ya ɓaci, ya kamata su je a musu sabon kati. To, a wurare da dama mun sani matasa wanda sun kai wannan shekarun ba su yi wannan abun ba. Kuma yanzu saura mana wata ɗaya kawai a sabunta wannan katin zaɓe kafin a rufe, kila a dawo daga baya. Saboda haka muna kira ga al'umma a tabbatar da cewa duk wanda suka kai wannan lokacin su yi ƙoƙari cikin wannan lokaci a je a samu katin zaɓe. Na biyu, ko kuma da na farko da za mu ce wannan tafkin dai, ga tafki gwamnati ta mana gyara, tafkinmu ne, mu ne za mu kare tafkin nan, mu tabbatar da cewa ya ci gaba da amfaninmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da ma tattaɓa kunnenmu. Saboda haka a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an sa ido, an kula, an kare tafkin. Kuma in zai yiwu a bambance inda dabbobi da kuma mutane suke amfani da ruwa. Za a iya samu ko na'urori irin na zamani a saka a tura ruwa waje, a yi bayin shanu, maimakon a bari duk gaba ɗaya su su shigo, mu ma mu shiga muna sha abun nan. Na uku, batun ilimi. Gashi nan muna ganin yara birjik. Kuma na sani kila a nan ba za a samu tirjiya kamar wasu wurare da muka samu ba. Amma duk da haka ba za a rasa yaro ɗaya ko biyu da baya cikin makaranta ba. Saboda haka hakkinmu ne shugabanni da iyaye mu tabbatar da cewa yaran nan sun samu ilimi na addini da ilimi na zamani. In ba haka ba, hakkin suna kanmu. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu sauke wannan nauyi, mu tabbatar da cewa iyaye sun bar yara zuwa makaranta don a samu a tsira. Kuma banda haka, yanzu in muka ce duka noma da kiwo za mu yi, in muka ce a Shabewa da duk gonakin da muke da su za mu raba, wani kila ba zai samu kunya ɗaya ba ma. Saboda haka dole a samu wadda za su koyi wasu sana'o'i su ci gaba da yin su don rayuwa. Saboda haka, na huɗu da muka yi gargaɗi a kai shine harka na shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da matasa suke yi, wanda kuma gaskiya dole a rage wannan abubuwan don a samu al'umma ta zama natsatsiya. Don yanzu haka za ka ga wasu matasa Suna farfadiya, ba kuma wai suna da farfadiyan nan bane ba, duk shaye-shayen ne yake sawa. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kare wayannan da za su taso, kar su fada irin cikin wannan kangi. Kuma wanda suke ciki ma a rage, a rage, a rage har a zo a daina, insha Allah. Saboda haka su ne wannan sakonnin da muke ɗauke da su. Kuma dai kowa ya sani, wanda ya maka alheri, to ka san lokacin ranar sakayyansa. Saboda haka Allah ba mu dama da iko na sakayya irin wannan ayyuka alheri.
Amin.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Construct eight dams in the area. How do you expect over the project?
Alhamdulillah, we give thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for making it possible for us to see this day and for giving us a listening leader like Governor Muhammadu Inuwa Yahaya, because our cry has always been the issue of water. And Alhamdulillah, he listened to us and he sent a very powerful team that has been working all over the local government, especially in those places that need water. And today, this brings it to about 12 of such sites that I have visited. And the work is really marvelous. And in so many of the villages, the testimony is that for the past 40 years, they have not seen work like this. For some of the dams, they were built about over 40 years ago, they have not been desilted like they are. Because now it's not only desilting, we have seen places where the dams have been expanded and they have been deepened too. So this is a very, very good job that has come at a very, very critical and needed time, because we know for people that are living in these areas, we know whatever you produce during the rainy season, you use all your produce to procure water during the dry season. So we hope, and from what we have seen, these dams are going to keep water and bring succor to our people. So we sincerely thank Governor Inuwa Yahaya for this very thoughtful enterprise that he has embarked on, that has also put a lot of smile on our people. And this thing is coming timely because this is the onset of the rainy season. So we believe that a lot of water is going to collect there, and this water will remain for a long time, and it will bring succor to our people.
His Highness, how describe the effort of the state governor in this regard?
Well, Alhamdulillah, it's not only in this regard, but at least since we are just talking of this issue alone, I think it's marvelous because so many of the testimonies we have, people have not seen this type of work before. So all the work has been very, very qualitative, and I think it tallies with our requirements and what we need. He has performed in other sectors of human endeavor, education, if you go there, health, if you go there, agriculture. So this is just a part. And since we are just talking of this part, at least for people of Dukku, I'm sure we will continue to praise Governor Inuwa Yahaya for this thing. We'll continue to remember him for doing this thing for us. And we'll continue to pray for him, for God to give him whatever he desires in this world and the world after. Thank you very much.
Thank you, sir.
Sorry, sir, is there a call that the people of this community in terms of to utilize this dam?
Yes, Alhamdulillah, wherever we have gone, we have called on the people to own these projects. They are our own projects. The governor has done it for us. He's not going to be there to keep them for us. We are the people that will protect this project. We are the people that are beneficiaries of this project. So we should make sure that, in fact, in all the areas that we form committees that will be in charge of looking after these dams. Because very soon after the rainy season, there are going to be a lot of cattle that are coming this way. So we have to devise a means of satisfying the cattle and also satisfying our people, because the water is for us and it's also for our livestock. So we have been advising people to see ways of providing pumps or something that will now bring out of the dams instead of allowing the livestock to go into the dams. So these are part of the advices that we have been giving people. And I think going forward, we will also make sure that these committees are formed so that we protect what we have gotten.
Thank you, sir.
Alhamdulillah, as a chairman of the local government, we thank Allah, we thank His Excellency Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya for giving us this opportunity to desilt 16 earth dams inside the local government communities, namely as one here at Shabewa, is one. We have one at Kombi, we have one at Suka, we have one at Maru, Jarkum, Gode, Zangala, Tumpure, Damba Korkaje, Damba Dukku, Damba Dabe. We have Kuni, we have mighty one at Mari, as you see it. We have one at Kuppe, which is under desilting, and so many others. As you see, 12 have been completed, or almost 14 have been completed. The last two, they are doing them now. So we thank Allah, we thank Our Excellency and he too, His Royal Highness, the Emir of Dukku, for his advices and support that he give us for in this government to see that this work is successfully done at this time.